Da ke kashi na 39. Misalin ƙarfe 9:30 na safe Federal High Court ta cika da ɗimbin mutane don sake sauraron ƙarar ɗan gidan tsohon ɗan majalisa na jihar Ra'is Suleiman Sadam Sada da kuma gamayyar ƙungiyoyin Human Rights, NAPTIP da kuma NGOs, inda gaba ɗaya lauyoyin kowane ɓangare suka bayyana suna jiran isowar alƙali mai shari'a Justice Bilkisu Sani. Ƙwararriyar alƙalanya ce mara tsoro da ta san aikinta kuma take tafiyar da shari'a cikin hikima da tarin baiwa da Allah ya yi mata. Mace ce mai kwarjini da tarin kuɗi, muƙami ko mulki ba ta sa ta su sauya ƙarya izuwa gaskiya ko gaskiya izuwa ƙarya. Ba ta shayin yanke hukunci akan wanda duka hujjoji suka bayyana a kansa cewa ya aikata laifi, ko waye shi kuma ko ɗan waye. Ta jagoranci mabambanta shari'a masu sarƙaƙiya da wuyar fahimta, kuma ta yi nasara a kansu wajen yanke hukuncin da ke daidai. Lauyoyi uku ne a ɓangaren waɗanda ake ƙara, wato ƙungiyar Human Rights, Barista Naomi Lawrence da Barista Kasim Muhammad da kuma Barista Safwan, wanda har yanzu bai ƙaraso ba, yana can ofis ɗinsu yana ƙara bibiyar hujjojin da suka samu a shekarun baya kafin alƙali ya iso, yana duba agogon hannunsa don sai 10:30 za a fara shari'a. A ɓangaren waɗanda ke ƙara ma lauyoyi uku ne, Barista Peter, sai Barista Aryan da kuma Barista Aryana Sadam Sada. Kowannensu tsaye yake cikin dogayen riguna baƙaƙe irin na lauyoyi da suka ɗora a kan kayansu, sai huluna milik da ke sanye a kawunansu. Sun matuƙar kyau a cikin kayan, musamman Aryana da suka hasko ta ta fito shar abinta a matsayin sabuwar matashiyar lauya mai jini a jika da kuma ƙwazo da za a fara fafatawa da ita a karon farko. Gaba ɗayansu zaune suke inda aka tanada domin su, kowanne na cike da karsashi da ɗokin isowar alƙali don gudanar da shari'a saboda tarin hujjojin da suke a hannunsu. A ɓangaren Inspector Ahmad kuwa bai sami isowa ba har yanzu saboda asibitin da ya tsaya dubo halin da Sagir ke ciki shi da abokinsa, wanda alhamdulillah dukkansu sun samu sauƙi, musamman shi abokin Sagir ɗin don an cire harsashin da ke hannunsa an yi treating ɗin wurin. Shi kuma Sagir akwai sauran gwaje-gwaje da likitoci za su bayar a yi masa kafin a san ta inda za a fara da matsalarsa, don gaba ɗaya marainan jikin nasa sun kumbura sosai, banda azabar ciwo da ke damunsa can ciki ba za ka taɓa ganinsa ba a zahiri ka ce bai da lafiya, don yana magana lafiya ƙalau, tafiya ce dai baya iya yi sai talar ƙafafuwansa saboda kumburin da tsakiyarsa ta yi masa. Statement ya karɓa daga wajen likitoci shaidar cewa suna asibiti ƙarƙashin kulawarsu, matuƙar da kotu ta buƙaci ganin su a kotu, sannan ya wuce kotun. Daga Daddy, Mommy, Musaddiq, Aisha da kuma Ra'is da duk sun hallara a kotun. Haka ma Sista Asma'u da mijinta, Inaya da Wahida duk suna wajen. Habule mai shago da kuma Malam Shehu maƙwabcinsa duka ba a bar su a baya ba. Su ma sun hallara a kotun don ganin an bi wa Gwaggo da Wahida haƙƙinsu. A ɓangaren jami'an 'yan sanda ma gaba ɗaya yaran Alhaji Ismail Mai Lafiya da kuma shi kansa Mai Lafiya an zo da su. Hakan ma Salim SK abokin Ra'is da kotu bata amince da ba da belinsa ba saboda gudun kar a sake tursasa shi ya aikata irin cin amanar da yayi a baya. Shi ma jami'an kaso sun hallara da shi. Shi da mai mashin ɗin da Ra'is ya bawa kuɗi ya kai Wahida ƙauyensu da aka kama. Sai kuma lauya da ɗaya da shi ne zai tsaya wa Mai Lafiya, wato Barista Amur Tono Akilayo. Dukkansu sun hallara cikin kotunan ana jiran isowar alƙali mai shari'a da za ta yanke hukunci. Bayan mintuna 10 da isowar Barista Safwan da kuma Inspector Ahmad da suka shigo kusan lokaci ɗaya, sai ga alƙali Justice Bilkisu ta iso. Gaba ɗaya kotun tsit ta yi haɗe da miƙewa har ta ƙaraso ta zauna. Kyakkyawa ce sosai, fara da shekarunta ba za su wuce 42 ba. Ta nemi waje da aka tanada domin ta zauna haɗe da gyara rigarta irin wacce alƙali ke sakawa, tana bin mutane cikin kotun ɗaya bayan ɗaya da kallo ta ƙasan gilashin idonta da ta ɗan saukar kaɗan. Sai da ta zauna tukun sannan kowa ya zauna. Tsit kake ji, ko motsi mai ƙarfi mutanen da ke cikin kotun ba sa yi saboda kwarjinin da take da shi ga al'umma, saboda yadda take gudanar da aikinta bisa adalci, gaskiya da kuma amana. Mutum mintuna 5 da aka ɗauka tana sake duba fayil ɗin da ke gabanta sosai kafin ta ba da magatakarda damar karanto shari'ar da za a fara da ita ta hanyar yin gyaran murya. Nan take ya miƙe tsaye ya shiga karanto shari'ar da za a fara saurara kamar haka: Ya mai girma mai shari'a, a yau 4 ga watan 12 shekara ta 2021 za mu fara sauraron shari'ar da ake sake buɗewa ta.
Ɗa ga tsohon ɗan majalisar jihar nan wato Ra'is Suleiman Sadam Sada, wanda ƙungiyar kare haƙƙi ta ɗan adam wato Human Rights da wasu ƙungiyoyi guda biyu ke zarginsa da yi wa yarinya 'yar shekara 14 fyaɗe mai suna Wahida Muhammad a shekaru 5 da suka wuce. Ƙaramar kotu ta jiha wato Shari'a Court ta yanke masa hukunci daidai da laifinsa tare da bashi damar ɗaukaka ƙara zuwa wannan kotun. Wannan dalili yasa bayan shekaru 5 ya sake dawo musu domin wannan kotu mai adalci ta bi masa haƙƙinsa. Yana gama karantawa ya miƙe ya miƙa wa alƙali takardar ƙarar tare da komawa wajensa ya zauna. Sai da ta sake karanta takardar ƙarar da kyau sannan ta ɗago kai tana neman taimakon Ubangiji don samun sauƙi wajen yanke wannan hukunci bisa gaskiya da kuma adalci. Gyara zaman gilashin da ke idanuwanta ta yi haɗe da kallon lauyoyin da ke gabanta, sannan ta maida kanta ƙasa haɗe da cewa, kotu na buƙatar ganin wanda ke ƙara wato Ra'is Suleiman Sadam Sada. Miƙewa Ra'is da ke kujerar gaba ɗaya jiki a sanyaye haɗe da kallon Momi da ke zaune gefensa, ta lumshe idanuwa tare da yi masa nuni da ya tafi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kalli Wahida da ke can gefe tare da su Inaya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Cije leɓensa na ƙasa ya yi tare da hanzarin zuwa ya shiga ɗan akwatin da masu laifi ko bada shaida ke tsayawa a ciki. Ya tsaya bakinsa ɗauke da addu'a. Allahumma anta adudi wa anta nasri bika ahlul wa bika asul wa bika uqtali Allahumma inni naj'aluka fi nurihim wa na'uzu bika min shururihim Allahumma munzilal kitab sari al-hisab ahzamil Ahzab Allahumma hazihilhum wa zalzilhum. Tun da ya shiga cikin akwatin yake nanatawa har zuwa lokacin da alƙali ta ce, kai ne Ra'is? Eh, ni ne ya mai shari'a. Ta ɗau sakwanni 5 tana ƙare masa kallo kafin ta maida kanta ga takardun da ke gabanta ta yi rubutu haɗe da sake ɗagowa kanta tace, ina lauyan wanda ke ƙara? Kotu na buƙatar ku gabatar mata da kanku. Miƙewa Barista Peter ya haɗe da cewa, My lord, sunana Barista Peter Adekunle, lauyan wanda ke ƙara. A tare da ni akwai abokanan aikina Barista Aryana Suleiman Sadam Sada da kuma Barista Aryan Suleiman Sadam Sada. Aryana ta fara miƙewa ta ɗan rusunar da kai ƙasa alamar miƙa gaisuwa da alƙali. Sannan shi ma Aryan ya miƙe haɗe da yin yanda ta yi, duk suka koma suka zauna. Kusan mutuwar tsaye Barista Safwan ya yi ganin mutanen da ya sani kuma ya sauka a wajensu su ne waɗanda za su ba abokin gabarsa shaida a gaban kotu. Ba ma shi ya fi bashi mamaki ba kamar jin cewa Ra'is ɗan uwa ne ga amininsa wato Aryan, wanda bai taɓa tunanin haka ba sai yanzu da ya hango kamar jini da ta tsaga tsakanin shi da su. Wani irin zufa ne ya keto masa tare da saurin saka hankacif ya goge yana sake mamaki yanda Aryan ya ɓoye masa haka, don ko da safe da suka rabu ya yi masa bayanin yau za su shiga kotu kes ɗin yayansu, shi ma ya sanar da shi zancen na Wahida zai je ba tare da sun yi wa junansu bayanin komai ba. Kuma inda abin ya sha gabansa shine kai tsaye Aryan kotu suka nufo, shi kuma ofis ɗinsu ya biya, kuma lokacin da ya iso ƙurarren lokaci ne ƙurarre. Shi ya kasa fahimtar komai sai yanzu. Abu ɗaya ne ba zai manta ba, da zai shigo ya ga lambar motar gidan su Aryan a wajen, amma bai yi mamaki ba saboda ya san za su zo saboda shari'ar yayansu. Sannan jiya shigowar dare yayi, sam bai ga mahaifinsa ba da ya fahimci komai tun kafin a zo kotu. Yanzu kam bakin alƙalami ya riga da ya bushe saboda babu abin da ya rage masa illa ya tsaya yayi ƙoƙarinsa wajen fahimtar inda shari'ar za ta kasance. Futsur da wani zazzafan iska har sai da abokanan aikinsa da ke tare da shi suka juyo. Murmushi ya yi musu haɗe da miƙewa daidai lokacin da alƙali ke tambayar ina lauyoyi waɗanda ake ƙara. Cikin dakiya yana wa Aryan kallon kallo baka kyauta min ba ya ce, ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Safwan Abubakar, lauyan wanda ake ƙara. A tare da ni akwai, sai ya nuna abokanan aikinsa da ke tare da shi. Barista Naomi ce ta fara miƙewa ta ce, Barista Naomi Lawrence. Ɗayan ma ya miƙe ya ce, Barista Kasim Muhammad. Jinjina kai mai shari'ar ta yi haɗe da yin rubutu sannan suka koma suka zauna. Ɗago kanta ta yi ta kalli Barista Peter ta ce, Barista, ko kuna da abin cewa akan wanda kuke ƙara? Eh, ya mai girma mai shari'a. Bismillah, ta faɗa tare da ajiye biron hannunta ta tallaɓe haɓarta tana jiran bayanin da zai fito daga bakinsa. Aryana ce ta miƙe tare da cewa, ya mai shari'a, kafin na ce wani abu ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi nazari kuma ta yi duba da kyau ga wannan bawan Allah da ke tsaye a gabanta yana nema ta bi masa haƙƙinsa bayan shekaru 5 da ya kwashe a gidan yari bisa hukuncin.
Da ke tsaye a gabanka yana nema ta bi masa haƙƙinsa bayan shekara 5 da ya kwashe a gidan yari bisa hukuncin kotun shari'a ta yanke masa. Ta yi masa adalci da iya gaskiyarsa. Bayan haka ina so kotu ta bani dama na yi wa mai ƙara wasu tambayoyi don jin dalilinsa na sake buɗe wannan shari'ar bayan ya yi adadin zaman wasu shekaru da aka yanke masa a gidan kaso. Kotu ta baki dama, Barista Aryana. Na gode ya mai girma mai shari'a, ta faɗa tana risnar da kanta ƙasa. A hankali ta tako zuwa bakin akwatin Ra'is da ke ciki ta ce, "Shin ko za ka iya sanar da kotu cikakken ainihin sunanka, Malam Ra'is?" Sunana Ra'is Suleiman Sadam Sada. Me dalilin ka na sake buɗe wannan shari'ar bayan har ka karɓi hukunci da kotun shari'a ta yi maka ka fara zaman kaso? Dalili na shine ina so kotu ta gano asalin wanda yayi laifin da ake zargin sa da shi kuma ta yanke masa hukunci, kuma ina son yarinyar da aka keta wa haddi a bi mata haƙƙinta saboda ta rage raɗaɗi da ƙunar da ke cikin zuciyarta, ta san cewa haƙƙinta ba zai tafi a banza ba. Abu na uku shine a dakatar da matasa masu yunƙurin aikata irin waɗannan laifin da ma tsofaffi ta hanyar yanke tsauraran hukunci ga asalin wanda yayi laifin don ya zamo musu izina. Me yasa lokacin da aka yanke maka hukuncin baka ɗaukaka ƙara ba sai yanzu? Saboda bani da gamsasshiyar hujjojin da za su iya kare ni cikin mako ɗaya. Haka kuma ƙullin da na shiga a ciki farat ɗaya ba za a iya cire ni daga cikinsa ba. Amma mahaifinka mai kuɗi ne kuma yana da ikon faɗa a ji a lokacin a cikin wannan jihar. Me yasa bai tsaya maka ba? Ya yi iya ƙoƙarinsa, amma kasancewar an yi komai ne cikin ƙurarren lokaci yasa bai yi nasara ba. Haka kuma duk iya mulkinka da ikonka da yake da shi bai isa ya sa na kauce ƙaddarata ba ta zaman gidan kaso a cikin shekarun da suka shuɗe. Idan na fahimce ka, kana so ka faɗa wa kotu cewa ƙaddara ce ta saka zaman gidan kaso amma baka aikata laifin da ake zargin ka ba da aikatawa. Eh, kusan haka ne, ni ba ni na aikata laifin da ake zargina ba da shi. Objection, ya mai shari'a. Bai kamata lauya mai ƙara ya riƙa nuna mai ƙara hanyar da zai ci gaba da jayayya da kotu akan laifin da an tabbatar shi ne ya aikata. Barista Naomi ta faɗa cikin zafin rai. Juyowa Aryana ta yi kafin mai shari'a ta ce wani abu, ita ma cikin zafin rai ta ce, "Ya mai shari'a, lalle kotu ta jawo lauyan waɗanda ake ƙara kunne da ta daina danganta wanda nake karewa kai tsaye ta laifin da ba shi ne ya aikata ba. Wannan zargi ne kawai, domin har yanzu wannan kotu ba ta tabbatar da ya aikata hakan ba. Ƙorafi bai karɓu ba, Barista Naomi, kuma a kiyaye." Na gode ya mai shari'a, Barista Aryana ta faɗa tare da juyawa, ita kuma Barista Naomi ta koma ta zauna. Kotu na sauraron ki, Barista Aryan. Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda wanda nake karewa yayi bayani, baya wanda yayi bayani ba ya ɗaga ƙara ba ne don a fidda su daga gidan kaso ba. Ya ɗaga ƙara ne don saboda yana tsoron kwashe shekarun da aka yanke masa ba. Ba ya ɗaga ƙara ba ne don wani abu ba face an bi wa yarinyar haƙƙinta da aka zalunce ta aka keta mata haƙƙinta. Ya ɗaga ƙara ne don dakatar da masu irin waɗannan miyagun laifuka da ke shigewa rigar alfarmar iyayensu ko kuma ta mulki su ɓuya ana zaluntar wasu ta hanyar ƙaƙaba musu laifin da ba nasu ba. Ya yi haka ne saboda mata da yawa da ke da shakku akan hukunta waɗanda suka cutar da rayuwarsu su ma su samu nutsuwar cewa hukunci zai tabbata akan wanda duk ya zalunce su kowanne lokaci kuma komai daren daɗewa. Ya mai girma mai shari'a, idan har Ra'is yana da irin wannan tunani a zuciyarsa, ta ya zai iya aikata laifin da ake zarginsa da shi? Yadda da ƙaddara da kuma son tabbatar da gaskiya akan ƙarya shi yasa ya iya jurewa zaman shekara 5 a gidan kaso ba tare da ya ɗaga ƙarar ba, saboda dakon bayyanar gaskiya da kuma hujjojin da take da yaƙinin za su bayyana daga baya, wanda shi asalin mai laifin wanda a lokacin zai ɗaukaka ƙarar, to ƙarya za ta ci gaba da galaba ne akan gaskiya har wayi gari masu laifi na ci gaba da aikata laifinsu ana kuma ɗora shi akan wasu daban da ba su suka aikata, daga ƙarshe a riƙa yanke musu hukuncin da ba tare da an samu wani wanda zai iya dakatar da faruwar hakan ba. Amma a yanzu yana da yaƙinin cewa wannan kotu mai adalci za ta iya dakatar da su ta hanyar yankewa masu hukunci da ya dace da su. Ciro wayarta ta yi daga cikin aljihu tare da kunnawa rikodin ɗin Ra'is da ya yi wa Sagir, inda take bayanin cewa shi ne da kansa ya yi wa Wahida fyaɗe shi da abokinsa, tare da bayanin sauran laifukan da ya aikata shi da mahaifinsa. Sai da ya ƙare har zuwa ƙarshe sannan ya miƙa wa magatakarda alƙali wayar tana faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, wannan bayanin Sagir Ismail Mai Lafiya ne, ɗa ga tsohon gwamnan jihar nan, wanda ya yi wa 'yan sanda da bakinsa a lokacin da suka kama sa kuma ya tabbata musu da cewa.
Shine asalin wanda ya aikata laifin, ba Ra'is ba. Sagir Ismail Mai Lafiya shine wanda ya keta wa Wahida haddi. A da shi aboki ne ga Ra'is, sai suka samu saɓani a dalilin miyagun halayya na lalata mata, wanda shi Ra'is ya tsani haka da yake. A lokacin da ya yi yunƙurin lalata wata yarinya a gabansa, sai ya dakatar da shi har ya kai su ga yin faɗa da kokawa, ya yi mishi duka sosai a gaban mutane. Wannan abun da ya faru shine ya dakatar da tsakaninsu saboda halinsu bai zo ɗaya ba. Dama kuma sai hali ya zo ɗaya akan yi ƙawance. Tun daga lokacin Sagir ya ɗau alwashin sai ya ɗauki fansar wannan abun da ya yi masa, shi ma yasa ya kunyata a gaban idanuwan mutane. Dama mahaifinsa abokin adawar mahaifin Ra'is ne, don haka sai suka yi amfani da wata dama a lokacin da Ra'is ya je ƙauyen su Wahida har suka samu matsala da ita. Fushin zuciya ya sa shi ya attempting hukunta ta, sai shi kuma Sagir ya bi bayansa, sannan ya yi amfani da wannan fushin nasa da ya bayyana har ya ɗauki yarinyar a gaban mutane a dalilin ta yi masa rashin kunya. Lokacin da ya ajiye ta a can wani ƙauye da ake kira da Kalgo, tare da bawa wani mai mashin kuɗi ya ce ya maida ta gida, sai ya ɗauke ta a motarsa, shi da abokinsa suka je suka keta mata haddi haɗe da ɗaukar ta hotuna aka watsa a kafafen yaɗa labarai da sunan Ra'is ya yi mata haka saboda ya ɗauki fansar da ya jima da alwashin ɗauka akan Ra'is, wanda sun yi haka ne shi da mahaifinsa saboda su ɓata wa mahaifin Ra'is suna da kuma siyasarsa. Kenan sun yi amfani da dutse ɗaya kuma sai suka harbi tsuntsu biyu. Objection ya mai shari'a, ya kamata Barista Aryana ta dakatar da wannan tatsuniyar gizo da ƙoƙi, domin kuwa ƙanzon kurege ne, kowa ana so ana rena ko ana so a rena wa kotu hankali ta hanyar ɗauko muryar wani tare da haɗa maganganun ƙarya don wanke wanda suke ƙara akan laifin da ake zargin sa da shi. Domin duka muna da hujjojin da za su ƙaryata wannan zancen tare da shaidun da za su tabbatar da cewa shi ɗin shi ya aikata laifin kuma ake ƙoƙarin maida su akan wani saboda abokin adawarsa ne. Barista Kasim ya faɗa yana nuna Ra'is da hannu. Cikin zafin rai Aryana ta ce, "Objection my lord, dukkanin maganganun da na faɗa gaskiya ne, ba tatsuniyar gizo da ƙoƙi ba. Zan so kotu ta bani dama bayan wannan hujjojin da na gabatar mata na sake gabatar mata da wasu tarin hujjojin da za su tabbatar da cewa Ra'is ba shine ya aikata laifin da ake zargin sa da shi ba. Sannan su tabbatar da cewa Sagir Mai Lafiya shine asalin wanda ya aikata laifin, Ra'is kawai ya taka sahun ɓarawo ne. Objection ya mai shari'a." Barista Aryana tana so ta yi amfani da alaƙar 'yan uwantaka da ke tsakaninta da wanda take ƙara domin ɓoye gaskiyar da take bayyane a fili. Objection ya my lord, ya kamata Barista Kasim ya kiyaye lafuzansa domin ina aiki ne wa ƙasata, jihata da kuma al'ummata. A duk lokacin da zan sanya wannan rigar a jikina kuma na ɗora wannan hular a kaina, bana tuna komai face alaƙar mutuntaka ta uwa, wato ƙasata, ita kaɗai ce a lokacin take tasiri a jikina, jinjina ƙwaƙwalwata da kuma lafuzana. Don haka Barista Kasim ya ajiye dangantakar jini a gefe domin bata da muhalli ko hurumi a nan. Zallar gaskiya ce tilo a nan nake faɗa. Ta ƙare maganar in a serious stance, tana zare idanuwa tana nuna Barista Kasim da ɗan yatsa. Jiki ba ƙwari ya koma ya zauna kamar wanda ruwa suka ci. Shi kuwa Barista Safwan dafe kai yayi don gaba ɗaya yanzu jikinsa yayi sanyi tunda ya fahimci Ra'is ɗan uwa ne ga Aryana da Aryan, mutum mafi girma da kuma girmamawa a wajensa. Sai da mai shari'a yayi 'yan rubuce-rubuce sannan ta ɗago kai haɗe da cewa kotu za ta je hutun rabin awa ɗaya, amma kafin a dawo tana buƙatar lauya mai ƙara da ta tanadi shaidunta akan hujjar da ta gabatar a gaban kotu don gabatar mata da su. Cikin chamber ta koma ta zauna yanda ya kamata, yanda kanta yayi zafi, sannan ta sa aka kirawo mata Barista Aryana da Barista Kasim, ta yi musu faɗa sosai akan yanda suka nemi maida mata da kotu wajen faɗa da husuma. Ta kuma ja musu kunne akan lalle kowannensu ya kiyaye lafazin da zai faɗa wa abokin aikinsa yayin karawa cikin kotu, musamman Barista Kasim da lafazinsa na ƙarshe yayi tsauri da yawa har ya zama kamar cin fuska ga abokiyar karawarsa. Cikin mutunci da girmamawa suka karɓi laifin tare da yin godiya. Murmushi ta yi haɗe da ɗaukar gorar ruwa da ke gabanta ta ajiye musu kofuna a gabansu tare da tsiyaya musu ruwa, ta ce su ɗauka su sha pressure ɗinsu su sauka. Ta sauka ita ma ta tsiyaye nata a kwaf ɗinta ta sha. Dariya suka yi bayan sun sha ne ruwan, sannan suka yi mata godiya, sannan ta sallame su. Har sun kusa fita ta kira Aryana don ba ƙaramin burge ta ta yi ba cikin kotun, haɗe da cewa, "Good job Barista Aryana, keep it up," tare da miƙa mata hannu suka gaisa. Cike da jin daɗi Aryana ta baro wajen ta samu Inspector Ahmad a wajen shi da su Barista Fita yayi kamar zai yi mata soko.
Yana kallon Daddy ya ce, "Yaron nan, yaron kin nan akwai rigima, nan da wasu shekaru zai zamo hero a cikin lauyoyi. Good job, my dear." Wani daɗi Aryana ta ƙare haɗe da kallon Aryana. Aryan ta yi masa gwalo tare da lahewa a jikin Momi tana rungume ta. "Get ready, Barrister Aryan, wannan zangon naka ne." Dan murza tafin hannayensa yayi waje ɗaya haɗe da cewa, "What women can do, men can do it better." Gaba ɗaya duk suka kwashe da dariya. Musaddiq ya ce, "Ai dole, tunda women ta fara yi, men yayi nasa better, ko kuma maganar Bature ta tabbata da ya ce 'What man can do, men can do it better.'" Dariya Inspector Ahmad yayi haɗe da sa motar 'yan sanda biyu ta je ta ɗauko masa Sagir mai lafiya da abokinsa a asibiti, tunda kotu ta buƙace su. Ita kuma Aryana motar Daddy ta je ta ciro laptop ɗinta tare da kiran Wahida da ke zaune tamkar marar lafiya. Gefe suka koma, ta buɗo wata folder a system ɗinta, gaba ɗaya hotunan abokanan Ra'is ne a ciki da suka haɗa tun kwanaki. Ta ce, "I am sorry, Beauty, tun kwanaki na so nuna miki pictures ɗin nan gani ko za ki iya gano wanda kika sani cikin su, amma yanayin da na ga ki a ciki da wasu sauran abubuwan ya sa na yanke shawarar bari sai an zo gaban kotu sai ki ba da shaida da kanki ta hanyar nuna kowa a cikin su." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, ta yaya zan iya haka a gaban kotu? Ta yaya zan bayyana kaina a idanuwan duniya a matsayin wacce aka keta wa haddi a shekarun baya? Wanda ma bai sani ba ya sani yanzu. Ba zan iya ba yayya, wannan tamkar na tona wa kaina asiri ne. Don Allah kada a yi haka, bana buƙata. Ta ƙare faɗa tana kuka. Aryana, ni ma bana buƙatar hakan in dai sai fuskar Wahida sai ta bayyana a gaban kotu. Ɗimbin mutane sun san me ya faru da ita a shekarun baya. To na janye wannan ƙarar, bana buƙata, kawai a barta. Ku bar na ci gaba da rayuwata a cikin gidan kaso, ina ga shine zai fi min sauƙi da a ce hakan ta faru da ita. Ra'is da ke tsaye saman kan Wahida ya faɗa yana ji kamar ya jawo ta jikinsa ya rarrashe ta kukan da ya ga tana yi. Yaya Ra'is, wannan fa ita ce ƙwaƙƙwarar hujjar da za ta iya shafe kowace hujja da za mu bayar ko kuma za su bayar. Mu bar wannan zancen kawai Aryana, ni bana buƙata. Shikenan Aryana, ta faɗa ranta a ɓace. Za ta rufe laptop ɗin, riƙe hannun Wahida ta yi tare da goge hawayenta da ke zuba ta ce, "Ki yi haƙuri yayya. Zan nuna miki shi a nan, amma ba zan iya bayyana don sake nuna sa a gaban kotu ba." Shiru ta yi na mintunoni tana wani nazari. An yi shari'a da wanda baya raye ko kuma yana raye amma ya ƙi bayyana a gaban kotu, sai dai ya tura lauyansa. To don me za ta ce dole sai Wahida ta bayyana a wajen? Dafa kafaɗar ta yi haɗe da cewa, "Ki yi haƙuri Beauty, na fahimce ki. Yanzu ki nuna min ko waye abokinsa a ciki wanda ya ɗauke ki a ranar da sunan Ra'is ya turo sa." Ta cigaba da nuna mata hotunan abokanan Ra'is ɗin da ke cikin laptop ɗin har ta kai ga na Nasir ga Sagir. Wata irin zabura Wahida ta yi cikin tsoro da razana tana nuna sa da ɗan yatsa don ba za ta taɓa mantawa da fuskar sa ba. Hawaye na ratata a fuskar ta gaba ɗaya, ta kasa cewa komai saboda wani irin tuƙuƙi da ya taso mata a maƙoshi. Kafin can cikin shashsheƙar kuka ta ce, Shine wannan yayya, shine wannan yaya Rayyana, ya cuce ni, ya zalunci rayuwata, ba zan taɓa yafe masa ba. Ki yi haƙuri Wahida, Allah zai saka miki. Kuma shi da waye suka cutar da ke, yau sai kotu ta yanke masa hukunci daidai da abin da suka aikata insha Allahu. Ta jawo ta jikinta tana rarrashin ta tare da ticking ɗin hoton Sagir, sannan ta rufe system ɗin.